Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Bidiyon mu na yau za mu yi magana akan masu takardar sakandare, wato ga wata dama ga masu takardar sakandare, damar aiki a kamfanin International Fertilizer Development Center. Wato wannan damar ga masu takardar sakandare ne, wanda dukkanin wanda yake da sha'awar yin aiki a wannan kamfani na International Fertilizer Development Center, to wannan damarsa ce. Da farko link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description kamar yadda aka saba, wato da ka danna link ɗin zai kawo ka wannan shafi da kake ga, wanda a nan za ka ɗan ga ƙarin bayani game da shi wannan kamfani na fertilizer kenan. Wato shi dai wannan kamfani na International Fertilizer Development Center, wato an kafa shi ne a watan Oktoba 1974, sannan an shaidi wannan kamfani da gwaninta a fannin takin zamani. Saboda haka wannan kamfani sun shirya tsaf domin ɗaukan sabbin ma'aikata wanda za su taya su aiki a ƙarƙashin su tare da ba su albashi mai tsoka ga dukkanin wanda ya nasarar samun aikin. Da haka kamar yadda na faɗa, link ɗin yana ƙasan bidiyon, da ka shiga sai ka yo ƙasa ka zo nan da aka rubuta "apply now", sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna za ka jira, daga nan za ka ga shafin ya buɗe kamar yadda kake gani. To za ka ga nan da aka rubuta yadda za ka yi apply na aikin tuƙin mota a kamfanin International Fertilizer Development Center. Wato shi dai wannan aikin da za a yi a wannan kamfani aikin tuƙin mota ne. Saboda haka idan kana da sha'awar aikin sai ka shiga link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, wato shi ne zai kawo ka nan. Daga nan sai ka yi ƙasa nan haka, idan ka yi za ka ga yadda tsarin aikin yake. Gashi nan aikin na cikakken lokaci ne, wato full time, sannan ana buƙatar takardar secondary SSCE, sannan kuma kana da experience na aƙalla shekara 5, kuma wurin da za a aiki Oyo ne, birnin Ibadan kenan, kuma aikin tuƙin mota za a yi. Ga yanda ayyukan yake, sai ka karanta su a hankali domin ka fahimta. Bacin ka kammala karanta sai ka yi ƙasa, za ga abubuwan da ake buƙata. Gashi nan dole ya kasance ka gama secondary, sannan ya kamata a ce kana jin yaren Yarbanci, wato ya kamata ne ba dole ba ne, idan ma ba ka ji ba matsala. Sannan sai aƙalla shekaru 5 na ƙwarewa, wato working experience, sai kuma ya kasance kana da lasisi na tuƙin mota. Sannan ya kai kuma lasisi na tuƙin mota idan har ka iya za ka iya mallakarsa, misali ka je ma lasisi na tuƙin mota kenan. Sannan ya kasance kana jin yaren Turanci kuma kana iya rubuta shi. To bacin nan sai ka yi ƙasa, ga inda aka rubuta "danna domin neman aikin, danna link ɗin da ke ƙasa", wato wannan jan link ɗin shi za ka danna kamar haka. Bacin ka danna shi kamar haka, to daga nan za ka ga ya buɗe, zai kawo ka wani shafi na daban. To sai ka duba daga ƙasa akwai ƙarin bayani kamar yadda can na yi da Hausa, to nan kuma shine da Turancinsa. Idan ka fahimci can to normal ne, idan kuma baka fahimta ba ka iya ƙara duba bayanin a nan domin ka sake fahimta. Daga nan dai sai ka yi ƙasa ga inda aka rubuta "apply", sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna daga nan to zai buɗe maka shafin kamar yadda kake gani. Ga wajen da za ka shigar da sunanka da lambar wayarka da address ɗinka da ƙasarka, komai da komai dai da ake buƙata duk gashi nan. Kuma ga inda za ka ɗora CV ɗinka, sai ka ɗora. Daga nan sai ka yi next, ka je mataki na gaba, shi ma ka cike dukkan abubuwan da ake buƙata. To bacin ka yi haka sai ka yi submitting daga ƙarshe. To kenan daga nan ka yi apply na wannan aikin. Sai ka jira, da zarar ka cancanta ko sun buƙata za ka ga sun tuntuɓe ka ta email address ɗinka. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description. Na gode.